Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Hidaya ta ce, "Long story. Can I trust you?" Isha ta ce, "Sure Romi, ni na ɗauke ki a matsayin sister na, haka kawai na ji ina son ki. Shi isa, me yasa dan Moha zai kashe ki?" Hidaya ta ce, "And that I still don't know. I hope bayan na kama ta zai iya gaya min me yasa." Ishi ta ce, "To Allah baki nasara, Rumi." Hidaya ta amsa da amin. Kefa me yasa kike son zama prosecutor? Isha ta yi murmushi sannan ta ce, "Akwai wani fim da na kalla, City Hunter. Yadda prosecutor din ya yi tracing Dr. Lee a City Hunter ba ƙaramin burge ne ba. Naga kuma a irin situation da muke ciki a ƙasar mu, prosecutor will be needed don a kama criminals irin su former president namu Goodluck Jonathan. That is why." Hidaya ta ce, "Wow, gaskiya irin ku ake nema a irin wannan rayuwa ta mu ta yau. Allah ba mu sa'a. All your intention are so clear." Isha ta mata murmushi. "Let's go ko?" Nan suka biya kuɗin abincin suka fice. 4 years later, Hidaya is now 26 years old. Su Hidaya suna final year exam nasu wanda za su gama gobe. Mommy da Daddy kuwa a kowane semester sai sun yi visiting nata sau biyu in aka yi hutu, kuma Hidaya na dawowa gida, sai dai har yau Alhaji Lawan da Alhaji Ismail ba san Hidaya na raye ba. Mustapha dan Alhaji Lawan kuwa har ya yi aure abinsa, don haka Alhaji Ismail ya sa dan Moha a gaba kan sai ya masa aure, shi ma da taimakon Momin ne. In ba haka ba da tuni an aura ma dan Moha cousin ɗinsa Anisa. Shi dai har ila yau yana jiran dawowan Hidaya, don in ba ita ba ba zai iya auren wata mahalukiya ba. Haka Rayyan ma daɗinsa ya yi yayi da shi ya aure, amma sam ya iya kan yana jiran Hidaya ta dawo. Ta yi promising ɗinsa za ta dawo gare sa. Hidaya da Isha karatu suke yi sosai ba wasa. Washe gari suka yi taking last exam nasu. Murna sosai suke yi. "Yaushe ne graduation naku?" Hidaya ta ce, "Next week, Mommy." Mommy ta ce, "Ta mu ma za mu taho miki da biggest surprise of our life, real Mommy?" Mommy ta ce, "Yes, my little princess." "Ta Mommy, I have to go now. Isha tana jira na." Nan ta yi hanging call ɗin. One week later su Mommy ne suka sauko daga jirgin su. Hidaya da Isha ne suka tare su bayan sun yi hugging da Mommy suka yi da Nani. Sai bata ga Daddy ba, don haka ta ce, "Mommy, ina Daddy?" Mommy ta jiya ta mai da kallon ta gun ƙofar jirgin. Haka Hidaya ma Daddy ta gani yana takowa without crutches da kafafuwansa, yana tafiya kamar wanda bai taɓa paralyzing ba. Ihu Hidaya ta daka, Daddy kafin ya sauko ta haura suka yi hugging juna. "Daddy, you can walk." Daddy ya ce, "Yes, my little princess." Hidaya ta ce, "And you can talk also. I'm so happy for you." Mommy ta ce, "Me yasa kike kuka, yata?" Isha ta goge hawayenta, "Ba komai Mommy, yadda kuke one big happy family ne kawai ya burge ni. How I wish ni ma parents ina can make it su yi witnessing graduation ɗina." Kamar daga sama ta jiyo muryar daddyn ta yana faɗin, "Who is that crying angle?" Tana kai duban ta gun ƙofar jirgin ta ga faffanta da mama a tsaye. Da gudunta ta karasa ta yi hugging ɗinsu. "Papa, Mama, you made it." Suka yi hugging nata back. "Ta ya za mu yi missing graduation na only daughter ɗinmu? Is it possible?" Mama ta ce, "No, it is not." Tare da goge ma Isha hawayenta. Isha ta ce, "But how comes? Daman kun san parent na Hidaya ne?" Papa ya ce, "Ai daddyn ta friend ina ne back then da muke university." Ishi ta ce, "How could sai sa tun time da na haɗu da Hidaya na ji kamar na santa, ashe daddies ɗin mu friend ne." Kowa ya dariya a gun. Papa ya ce, "Oya oya, mu ƙarasa gida, I'm hungry already." Nan da nan suka shiga wata Range Rover da Isha ta taho da shi. Papa ne yake driving har suka isa gida, suka yi heavy lunch akan dining table. Isha da Hidaya suka yi sallama da parent nasu kan za su je su siyo gown da za su sa gobe a graduation nasu. "My friends, and so you will return to me." Tare da riko hannayenta Hidaya da idon ta suka cike da kwalla ta ce, "Of course, Rayyan, I promise. I'm non graduate. Na zo ɗaukan ka mu je mu yi revenging wa Daddy." Tare da masa murmushi. Rayyan ma murmushi yake mata. "I'm so happy for you, my princess. Na yi missing naki like crazy. Mu shiga daga ciki." Hidaya ta ce, "Wait, na taho da parents ina suna waje." Rayyan ya ce, "Real? To mu je mu shigo da su." A tare suka fito. Tun daga cikin mota Daddy ya hango sai ce da Mommy, "Ma da ya ga son in-law na fa." Mommy ta yi leƙe daga windon ita ma, "Wow, kyakkyawa da shi, ashe dai princess bata yi ƙarya ba." Nan su Rayyan suka ƙaraso, ya buɗe ma Daddy ƙofa. Hidaya kuma ta buɗe wa Mommy. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da Daddy cikin girmamawa. "Ina wuni, Daddy?" Daddy ya sa hannu ya ɗago sa.
Lafiya kalau Rayyan, ba sai ka sauka har ƙasa ba ai. Zai kuma sauka don gaishe da Momi. Ta ce, a Rayyan, ba sai ka sauka har ƙasa ba, haka ma yayi. Ya kake, ya ayyuka? Alhamdulillah ya ce. Sannan ka da zuwa, you must be her parent ko? Momi ta ce, sure, ina wuni. Nan suka gaisa, Daɗin Rayyan ma ya fito da suka gaisa. Amarati mama ke kira ta iso ta gaishe da su Momi tare da hugging Hidaya. Ruwa mama ta yi serving nasu Momi da shi. Daddy ya gyaran murya ba tare da bata lokaci ba, "Let's get to the point, main point." Dan ya zazzage wa Daɗin Rayyan komi. Hidaya da kunya ta cike ta ta ja hannun Amarati suka bar gun Daddyn Rayyan ya ce shi bai da case, duk abin da ɗansa yake so shi zai masa. Haka suka ta sorting out abubuwa da dama. Daga ƙarshe Daddy ya ce za su tafi, za su tattauna da Hidaya, duk sanda ta shirya sai a yi fixing dates. Kowa ya yi agree da hakan. Bayan sun fito, Daddy ya ce wa Rayyan, akwai kayayyaki a cikin mota, sai ka fito da su. Duk sun sha mamakin ganin irin kayayyakin da su Hidaya suka ta haɗo musu, sai godiya Daddy da mama suke yi. Amarati, Hidaya da Rayyan ne suka ciro kayan tas. Bayan da suka gama ta ce, "My king, wannan duk naka ne." Rayyan ya ce, "Real, my princess?" Ta gyaɗa masa kai. Hugging nata yi, "Thank you so much, my princess, I love you." Ta ce, "Ba komai." Hannu ta sa a cikin side bag nata ta ciro wata pack na zobe, ta ciro ta daga hannunsa ta sa masa. "This is for you, my king, don't ever remove it, kaji?" Murmushi ya mata, "I will never, my princess." Wani peck din ta kuma cirowa a cikin jakar nata, "And this ID for me." Har za ta sa kenan Rayyan ya wabce, "Ni zan sa miki." Murmushi ta masa ya sa mata shi ma. "And you too, karki cire wannan." Ta ce, "I cross my heart, Rayyan." Su biyu suka fito a tare. Hidaya ta ce, "Momi da Daddy, saura gidan Baba Alisha. Rayyan, za mu je tare ku?" Shiru yayi bai ce komai ba. Ka shiru Rayyan, is something going on? Mama ce ta ce, "Ai sai dai ki yi haƙuri Hidaya, Allah ya yi ma Baba Alisha cika shekaru 2 da suka wuce. Ta ce min in gaya miki she is sorry for not keeping her promise and that tana wishing naki success in life." Ihu Hidaya ta fashe da shi, ta biyo su da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "No, this can't be happening, you can't die, Baba." Tana magana ne tana sauka ƙasar. Rayyan ya sa hannu ya dago ta. Mami ta matso tana ba ta haƙuri, ina kukan sai karuwa yake yi. Sanda ta yi mai isarta sannan ta yi shiru fe a will ta buƙaci Mami da tana son zuwa gidan Alisha. Mami ta ce, "Fine, sai mu je. Sai mu je ni da Rayyan." Daddy ya ce, "As you say, princess, sai kun dawo, muna jiran ku." Suka fice ita da Rayyan. Su Daddy ko suka koma ciki don jiran dawowar ta. Sun ɗan yi tafiya sannan suka iso gidan Baba Alisha. Hawaye ambaliya suke a fuskar Hidaya. Ƙofar suka buɗe, gidan na nan kamar yadda yake da a baya, sai dai komai yayi ƙura. Shiga ta yi ta zauna bisa tabarmar da ke ɗakin tana rusa kukanta. Rayyan na shafa bayanta yana ba ta haƙuri. "Rayyan, I thought Baba will also be by my side when zan yi taking revenge ina. How could she die?" Rayyan da ke shafa bayanta ya ce, "Ya haƙuri. Stop crying, I'm here. Remember, addu'a za mu sata a ciki. Tashi mu tafi, su Daddy suna jiran ki." Ba gaddama ta mige tare da rufe ƙofar gidan, sai dai har yanzu bata bar kuka ba. A hanya ta ce, "Rayyan, pack our stuff today, gobe za mu tafi Kano, kaji?" Rayyan ya ce, "Sure, my princess, bar kuka haka kinji." Haka har suka isa gida suka yi sallama. Ƙarfe 5 suka iso hotel da suka sauka, sai dai Hidaya bata bar kuka ba har yanzu. Bayan magariba ta nufi ɗakin su Daddy ta yi knocking. Momi ta ce, "Come in." Wuri ta nema ta zauna. "Daddy, ina son Rayyan ya bi mu Kano gobe." Momi ta ce, "Bi mu kuma Hidaya? Kin san fa bai da passport, ba zai iya bin mu ba." "To Momi, ku ku tafi ba iya, ni da shi za mu biyo bayan ku, za mu bi motar kasuwa." Daddy ya ce, "No, if that is what you want, my princess, sai mu fasa bin jirgin duka mu bi motar kasuwan." Daddy ya ce, "No, mota biyu za mu biya, kin ga sai mu zauna comfortably ko?" Mami ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Baccin da Hidaya bata yi ba kenan ranar, sai tunanin Baba Alisha take tana kuka. Washe gari ta tashi da wata irin ciwon kai. Ƙarfe 5:30 sai Hidaya suka je suka ɗauko Rayyan. Daddy ya ba mu Daddyn Rayyan wata karamar wayar sa kai in sun isa zai masa waya. Suna gaisawa. Daddy ya amsa tare da yin godiya. 50,000 50 Daddy ya ba su mama each, Aliya kuma 5,000. Suka yi godiya sosai sannan sai Hidaya suka fice bayan dogon bankwanan da suka yi. Aliya sai kuka take yi, ita ma ta so binta, sai dai mama can't bear going a day without yar autarta. Straight suka wuce tasha. Wata mota kirar Vectra Daddy da Rayyan suka shiga. Mummy da Hidaya da Nani ko cikin wata Golf. Tafiya mai nisa suka yi sannan suka iso garin Kano. A tasha PN Daddy ya zo ya ɗauke su, a gajiye suka koma gida. Wani ɗakin da ke ƙasa Mummy ta ba Rayyan, Hidaya kuwa na sama. Bayan Hidaya ta watsa ruwa ta sa atamfa, tana kwance kan gadon da ta yi rubda ciki. Nani ta mata sallama da su je su ci abinci. Yar powder ta shafa da lipstick ta fice.
Already PN Daddy ya siyo musu take away a hotel. Duk suka zauna akan dining table, Daddy da Mommy suna fuskantar juna. Haka Hidaya da Rayyan ma ba aikin su sai satan kallon juna. A haka har suka gama cin abincin, Daddy ya yi gyaran murya. "Rayyan, ina ka tsaya da karatu?" Kafin ya amsa, Hidaya ta amsa. "Bai taba attending school ba, Daddy." Daddy ya ce, "To, daman na yi deciding in samo maka aiki ne, amma tunda haka abin yake zan ma PA na magana a nemo coach, sai ya ina koya maka yadda ake tafiyar da business. Bayan kun gama sai in yi employing naka a cikin kamfani ɗina, ko in ce na momin Hidaya ko?" Murmushi momi ta kai, "Habibi, wani irin nawa kuma?" Rayyan da ya kasa rufe baki don murna sai godiya yake yi, haka Hidaya ma. Daddy ya ce, "Ba komai son." Sannan ya ce da momi, "My dear, mu je mu huta ko?" Ta tashi suka fice, ya rage Hidaya da Rayyan. Bayan kallonta da ya jima yana yi sannan ya ce, "My princess, you are looking stunning." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na gode, Rayyan businessman." Dariya yi, "Insha Allah the first money I earn zan yi amfani da shi in saya miki abu because I'm forever indebted to you and our family. Hidaya, I love you." Hira suka yi ta yi sai kusan magariba ta haura sama, shi kuma suka fice masallaci da Daddy. Bayan sun dawo, Daddy da Mumi na ɗakin, sai Hidaya ta sauko ta yi knocking a ƙofar ɗakin. Rayyan tasowa ya buɗe, hannunsa ta ja suka zauna a falon. Ta ce, "Rayyan, there is no time, we have to start making our move tomorrow." Rayyan ya ce, "Okay, yanzu what do you have in mind?" Hidaya ta ce, "Kaga evidence ya kamata mu yi gathering akan Alhaji Ismail. Firstly, files na companies na Daddy ya kamata mu samu. After that, akwai wata CCTV wanda yake containing duk abin da ya faɗa time da ya ƙwace files ɗin gun Daddy. Kaga it is a strong evidence. I'm sure muna presenting nashi a court, Alhaji Ismail zai kare a jail." Rayyan ya ce, "Perfect. So yanzu gobe da yaushe za mu yi making first move namu?" Hidaya ta ce, "Da dare. Alhaji Ismail da kai da kanka days naku sun kusa karewa." Washe gari a around 11, bayan an gama breakfast, Tuto Ahmed wanda zai na taking Rayyan business class ya iso. Bayan gaisuwa shi da Rayyan suka fice garden inda ya fara bayyana masa significance na business. Hidaya duk tana laɓa tana ganin su. Abin da ta lura da shi shine Rayyan is a very fast learner. Awa 1.5 suka yi sannan suka gama. Rayyan ya masa godiya sannan Tuto Ahmed ya fice. Hidaya ta gudu ciki da wuri idan kar Rayyan ya ganta. Ya tare ta zaune a falo ta ce, "My king, har an gama class na yau din ne? How was it?" Rayyan ya ce, "Not bad." Hidaya ta ce, "Tam, all the best, baran dan fita." "Ina za ki je? Mu je tare na yau." "Don't bother, yanzu zan dawo." Ta fice. A daidai kwanan da yake kusa da gidansu Dan Muha ta yi parking motar ta. Tana mai karewa gidan kallo. Ta fi minti 10 a zaune cikin motar sannan ta yanke hukuncin leka cikin gidan. Tana fita time din Dan Muha yake shigowa kwanan kenan da headphone nasa a kunnensa da pickup a kansa. Koya aka yi ya gano Hidaya daga baya oho, ko da shike ba a bar mamaki ba ne dan Dan Muha ya san Hidaya tun haihuwarta. Da sauri ya nufa inda take, hannunta ya riko abin kuda prosecutor wanda take da dan training na faɗa. A take ta murɗa masa hannu ta baya. "Who are you?" take tambayar, kasancewar bata ga fuskar mai shi ba dan cap da yake sake da ita. Cikin murya mai muni da wahala ce, "Hidaya, Dan Muha ne." Nan ne ta sako sa hannun, har yanzu zafi yake masa dan yadda Hidaya ta murɗa da baya. Dan Muha ya ce, "Hidaya, yaushe kika dawo?" Da fuskar ta ɗaure ta ce, "Why do you care? Kai da ka so kashe ni, me ya haɗin ka da dawowa na da kin dawowa na?" Dan Muha ya ce, "Hidaya, what do you want me to do? Ki yarda ban yi kan ba ni na yi ordering a kashe ki ba. Come of thing of it, me zan yi benefiting a ciki in kin mutu? Nothing, hasali ma sai dai in ci baya saboda na rasa wife dina." Dariya ta yi, "Wife? Wace wife ɗinka?" Dan Muha, haven't made it clear to you, I will never be our wife. Wai ko baka san me intentions dina ba ne har yau? Open our ka ji me zan faɗa maka. Sai na ga dadan ka behind ba Muhammad. Dan Muha ya ce, "It still won't change a part between us, Hidaya. Please give me a chance to prove myself." Hidaya da ta yi mutuwan tsaye ta ce, "Dan Muha, kana cikin senses naka kuwa? Faɗin kana son ka auri wacce take son ta kai daɗin ka je?" Kai ya gyaɗa mata, in har his quality of the cream kike a cousin ɗinsa, it is okay by me. All I'm asking is for you to give me a second chance. Wayar ta cira kamar wanda za ta yi abin arziki. Picture Rayyan ta nuna masa wanda nima Mimi ban san sanda ta ɗauke sa pictures ɗin ba. For your information, this is my boyfriend, shine mijin da zan aura. Stick that in your head. Ta shige motar ta bar gun. Da ƙyar Dan Muha iya ya karasa gida ya nufa ɗakin sa.
3 days later, Dan Moha na kwance a ɗakin sai jiyo muryar daddyn sai yana waya, ko da waye oho, amma he's confident Alhaji Lawan ne. Alhaji Ismail ya ce, "Dan uwa, ta dawo fa." Kace ta yaya? Ina wanda kace su kai ta can kudu? Me ya faru? Oh, the other hand, Alhaji Lawan ya ce, "Bar yan banza, ba su kashe ta ba, ƙarya suka min. Wait, what if ita da Alhaji SU suka yi deciding filing case akan mu a court ba, ya zami?" Alhaji Ismail ya ce, "Gaskiya we should think of a way, and na san sai yarinyar nan ba za ta bar zuwa gidana ba saboda akwai abin da take nema. Dama ban taba gaya maka ba ne, amma shekaru da suka gabata a baya, time da muka karɓa files na Alhaji SU, ai akwai wata CCTV a ɗakin wanda na amshi a hannun Hidaya. I'm very sure shi take nema har yanzu." Alhaji Lawan ya ce, "Shine baka taba gaya min ba, amma God, ba abin in zage ka ba dan uwa, ta ya zaka tafka dulanci haka? Yanzu ina CCTV yake? A in yarinyar nan ta samu namu ya kare. Ina yake?" Alhaji Ismail ya ce, "Yana inda nake ijiye keys din motoci na da bana amfani da su a garage." Dan Moha da ya laɓe yana jin su tun ɗazu ya sako baki tare da zaro ido. Alhaji Lawan ya ce, "To ka bar sa a wajen tukunna, yanzu ka zo gidana right now mu sanya zami." Alhaji Ismail ya amsa da, "To, ga nan zuwa." Eh, hanging call din ya duba, ya dube dube, bai ga kowa ba, sannan ya fice. Da sauri Dan Moha ya fito daga ɗakin sai inda Daddy ke ajiye keys ɗin a garage, sai dai ya ga abin bai buɗuwa sai an yi inputting password wanda ko da za a saka wuka a wuyarsa bai san me password ɗin ba. Date of birth na daddyn sa Alhaji Ismail ya sa abin ya ki buɗuwa, illa invalid password da yake nunawa. Ya gwada na mama, still bai ba. Na kanin sa Safiyan ya gwada, still bai buɗu ba. Da haka ya sa wedding date na Daddy da mama shi ma ya ki buɗuwa. Har ya yi giving up, sai can ya ce ba zai gwada sa DOB ɗinsa. Yana sa ko sai safe wajen adana abu ɗin ya buɗu. Abin mamaki, this is only showing yadda Alhaji Ismail ke son ɗansa Muhammad sosai, bai sa DOB ɗin kowa ba a gidan sai na ɗan Moha. Dan Moha bai san sanda idanuwansa suka cike da hawaye bai ce da kanshi, "Daddy, then why are you doing all these wrong acts? Ba haka na san ka ba, Daddy." Kwata-kwata sai ya ji ba zai iya barin Hidaya ta kai masa beloved daddyn sa jail ba, duk da kuwa ya san daddyn sa ya kasance mai laifi. Hannu ya sa ya ga CCTV cikin wata slate pack a aljihunsa, ya sa ya rufo abin ya fice. Zuwa ɗakin sai ya connecting da system nasa, ya kalla ma ya kasa, duk jikinsa ya mutu. Alhaji Lawan ya ce, "Dan uwa, ka san life namu is in danger, dan Alhaji SU ya warke, yanzu evidence kawai suke nema shi da yarsa su kai mu jail. Gashi na ji ta karanta criminal law, prosecutor ce." Alhaji Ismail ya zaro ido, "Prosecutor fa kace? Inna lillahi, ƙarshen mu ya zo. Alhaji Lawan, tun farko da ba mu aikata abin da muka aikata ba a baya ba wallahi. Gashi yanzu abin za rayuwar mu za ta kare a prison." Alhaji Lawan ya ce, "Sai dai in kai ka ga dama, amma ni kan ba zan kare a jail ba." Cikin rashin fahimta Alhaji Ismail ya ce, "Kamar ya kenan?" Alhaji Lawan ya sakar da wata dariyar mugunta sannan ya ce, "Kashe ta za mu yi kuma yi. Kaga dama ita ce eyewitness, tana mutuwa ba yadda Alhaji SU ya iya da mu, don ko court ya kai mu, it is written shi da hannunsa ya yi signing papers ɗinsa akan sunanka. Ko ba haka ba?" Alhaji Ismail da ya shiru na ɗan lokaci ce, "Haka ne, kayi gaskiya, amma baka tunanin wanda zaka sa aikin su mana irin abin da suka mana da su kuma su farin life na Hidaya?" Alhaji Lawan ya ce, "Karka da better me men, zan nemo wanda za su yi aiki mai kyau. Kai dai yanzu ka je ka ɗauko CCTV ka daka saka yi rugu-rugu da shi kamar yashi." Alhaji Ismail ya ce, "Tambarin koma gida." A haka suka yi sallama. Bayan isan Alhaji Ismail gida, ya nufi garage ɗin, ya sa password ɗin ya buɗe safe ɗin, sai dai to his surprise bai ga abin da yake nema ba. Searching yayi one by one, ya ciro komin da ke cikin safe ɗin, amma mayan ba alaman CCTV. Hankalin Alhaji Ismail in yayi dubu bai tashi ba. Shin ina CCTV zai je? A tare zufa masu ɗumi suka sake keto masa, yana gogewa sabbi suna sake ketowa. Hannunsa na bari ya zaro wayarsa a pocket ta kira Alhaji Lawan. Ringing ɗaya, biyu, Alhaji Lawan ya ɗaga. "Ya dan uwa, har ka da gurguza CCTV ɗin ne?" Shiru Alhaji Ismail ya. Alhaji Lawan ya ce, "Hello, dan uwa, baka ji ne? Hello." Baki na kirma Alhaji Ismail ya ce, "Dan uwa, wallahi ban ga CCTV ɗin ba." Cikin tsawa Alhaji Lawan ya ce, "What?" Umma da ke ɗaki ta jiyo sa, "Alhaji, lafiya?" "A ba ko bai zaman ki." Nan ya fice zuwa bakin gate yana maganan yana karewa da hannu. Da an gansa an ga wanda bai da gaskiya. "Me kake faɗi, Ismail? Baka ga CCTV ba?" Alhaji Ismail ya ce, "I, dan uwa." Alhaji Lawan da ke magana cikin tsiwa har yanzu ya ce, So you better find it. What do you even mean ka ce baka gani ba? Kana nufin CCTV yayi kafa kenan? You better find it. In ba haka ba, ka sani ba ni kaɗai zan yi rotting a jail ba. Is the both of us. Kamin Alhaji Ismail ya amsa, Alhaji Ran ya katsa wayar. Tsaki ya ja, wannan mutumin an yi soko wallahi. Ta zai batar da CCTV? Wallahi in har bai samu ba, sai dai a neme ni a garin Kano a rasa ni. Dan ba zan bari yar da na haifa ta kai ni jail ba. Thank God ma Mustapha ya yi aure a can Sokoto bayyanan yadda zan ji daɗin guduwa. Yana kaiwa nan ya koma ciki. Alhaji Ismail ɗakin sai ya nufa bayan ya watsa ruwa ya fara duba CCTV ko ya kawo ɗaki bai sani ba. Ya yi duban duniyar nan kaf amma bai samu CCTV ba. Har dai ina wannan abu zai je, ai ba wanda zai shigo gidan nan ya ɗauka, to where will it be? Can dare a nawan 10:45 Hidaya da Rayyan suka fito bayan addu'an da Daddy da Nani suka musu. Gabgaban gidansu Alhaji Ismail ta yi parking, knocking suka yi, mai gadi ya buɗe musu. ID card nata ta nuna musu na faɗin ita prosecutor ce. Mai gadi da ke da niyyar hana su shiga na ganin ID card ɗinta ya ce, "Ku shigo, ku shigo," da hannunsa a ka sai ka ce wanda aka ce za a arresting. Hidaya ta ce, "Rayyan, be on the watch, ni zan shiga." Rayyan ya ce, "Okay, take care dear, in aka samu wani matsala don't forget to press the button," tare da yin nuni da wani abu da yake kunkuminsa kamar waya. Kai ta gyada masa sannan ta fice, shi kuma ya tsaya da mai gadi a bakin ƙofa. Ko ufan mai gadi bai kuma faɗa ba, kuma ya kasa gane mace ta macen kasancewar ba haske a gun da ya ga fuskar ta tsaf zai tuna kawar Shams ce. Zagayawa gidan take tana neman windon ɗakin Alhaji Ismail, can ta jiyo muryar shi a wata ɗaki yana waya da wani. Don haka ta kasa kunnuwanta cewa ya Alhaji, wallahi kaf na duba CCTV ban gani ba, na rasa waye zo ya ɗauka. On the other side Alhaji Lawan ya ce, incompetence, dole mu samu wannan CCTV, in ba haka ba kai ma ka san asirin mu zai tono. Ko kana ganin Hidaya ce ta shigo ta ɗauka baka sani ba? Alhaji Ismail ya ce, "No, gaskiya bata shigo gidana ba." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.